Min manzila kubra, wato yana daga cikin abin da yake kowa ya sani na girman matsayin tauhidi fi shar'i, a cikin wannan shari'a. Fal khalqu bi ajma'ihi innama khuliqa li ghayatin uzma. Su mu kanmu halittu an halicce mu ne domin me? Wata gaya mai girma, wata manufa babba. Ala wahiya ubudiyatun lillah ko ubudiyatullahi ta'ala, shine bautan Allah madaukakin sarki. Kama qala Allah ta'ala: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce ban halitta mutum ba, jin, ban halitta aljani da mutum ba sai dan in sun zo duniya su bauta mini kawai. Ba na so wai su zo su ciyar da ni ba, ina neman su zo su bani abinci ba ne, in ji Allah. Domin Allah shine wato ar-razzaq dhul quwwatil matin, shine mai azurtawa wanda yake mai ƙarfi. Wallahu subhanahu wata'ala lam yursilir rusul, Allah bai aiko manzanni ba, wa lam yunzilil kutub, bai aiko, bai saukar da littafai ba, illa li ajli tahqiqit tauhid, sai domin a tabbatar da tauhidi, wa da'awatin nasi ilaihi, don a kira mutane zuwa ga tauhidi. Kama qala Allahu azza wa jalla: yunazzilu al-mala'ikata bir-ruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Wato Allah yana saukar da mala'iku da kuma ruh, shine mala'ika Jibril, daga umarnin Allah madaukakin sarki, ala man yasha, ga wanda ya so, min ibadihi, cikin bayin shi, ya zaɓi manzo ya turo mishi mala'ika. An anziru, ku je ku yi wa'azi, ku gaya ma mutane, ku yi musu gargaɗi, annahu la ilaha illa ana, ku gaya musu babu wani abin bauta da gaskiya sai ni, in ji Allah, fattaqun, ku ji tsorona. Dukkan annabawa saƙon da ake gaya musu kenan. Don haka tauhidi na da muhimmanci, don la ilaha illa ana fattaqun, duk wannan tauhidi ne ai. Wa kama fi qawlihi subhanahu wa ta'ala: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce ba mu aiko da wani manzo ba kafin ka daga cikin manzanni face sai mun yi wahayi zuwa gare shi, babu abin bautawa da gaskiya sai ni kadai, in ji Allah, fa'budun, ku bauta mini, in ji Allah. Wa kama qala Allahu azza wa jalla: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kamar yadda Allah ya ce ba mu aiko, laqad ba'athna, haƙiƙa mun aiko da, fi kulli umma, kowace al'umma wani manzo a cikinta, yana cewa ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗawagit, duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Wa awwalu amrin fil Qur'an, farkon umarni da aka saukar a cikin Alƙur'ani mai girma shine qaulullahi azza wa jalla: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta ma Ubangijinku wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya halicci wanda suke kafin ku, la'allakum tattaquna, bautan nan zai samu muku da taqawa, tsoron Allah. Wa awwalu ma nastaftahu bihi ar-rusul, ma tastaftahu bihi ar-rusul da'awatuhum ko da'awata qaumihim aqwamihim. Farkon abin da manzanni suke buɗe da'awarsu ga al'ummominsu, qauluhum shine kama haka Allahu azza wa jalla anhum: ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, me yasa kuke da wani abin bauta wanda ba Allah ba? Dukkanin al'umma in annabawa suka zo, tauhidi suke fara gina su akai. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kasa 23 sana. Manzon Allah ya zauna a garin Makka shekara, ya zauna a rayuwar shi gaba ɗaya 23, shekara 23, ya du'u ilallah, yana ma mutane wa'azi. Minha 13 sana bi Makka, fi Makka, yayi shekara 13 a Makka. Sannan 10 sinin minha yuqarriru tauhid, sauran shekara 10 da yayi a Madina kuma yana da qarrara tauhidin nan. Wa yaɗu ilaihi, yana kira zuwa gare shi, wa yuharibu shirk, yana fada da shirka, wa yuhadhdhiru minhu, yana hazzara mutane daga shirka.
Wa baqi hayatihi, dukkanin ragowar rayuwar manzon Allah sallama, fi tathbiti aqidati tauhid wa tarsikhiha, akan tabbatar da aqidan tauhidi ne da kuma ƙarfafanta a zukata, wa fi bayanil ahkami shar'iyya, da kuma bayanin hukunce-hukuncen shari'a. Wannan ya nuna mana muhimmancin tauhidi. Kullu hadha yadullu dalala wahida, duk wannan suna nuna mana dalilai a bayyane, ala al-ihtimami bi umuril aqida, wanda yake nuna mana muhimmancin aqida, ta'aliman, ta'alluman wa ta'aliman, koyan shi da kuma koyarwa, wa amalan wa da'awa, da aiki da shi da kira akan shi. Wa zalika li'anna al-aqidata idha salimat min ash-shawa'ib fasahibuha min ahli al-jannati la mahala. Wannan domin idan aqida ta kuɓuta daga dukkanin matsaloli, to wanda ya kuɓutar da ya samu wannan a zuciyan shi, to shi ba makawa dan aljanna ne insha Allah. Allah ka ba mu ita. Walau kana murtakiban lil kaba'ir, kun ci wata falala, ko da ku yana aikata manyan zunubai, girman tauhidi Allah zai sa shi aljanna dai. Fa inna ashabal kaba'ir ila Allah in sha Allah ta'ala azabahum thumma adkhalahumul janna bi tauhidihim. Domin masu manyan zunubai a wurin Allah fa in ya so zai iya azabtar da su kuma ya shigar da su aljanna saboda tauhidinsu. Duk da sun shiga wuta, daga baya za su shiga aljanna. To kaga baka son wuta, kada ma kai manyan zunuban, kar kai shirka, kar kai manyan zunubai, ka huta. Wa qabla zalika bi fadlihi, wa qabla zalika, kuma Allah ya karɓi wannan aikin nasu na tauhidi duk da su suna laifi, bi fadlihi, da fadlan Allah, wa karamihi subhanahu. Na'am, na'am, na abun nan. Insha Allah azza wa jalla afa anhum, in Allah ya so sai ya yafe musu. Fahiya waimallah annaja wal asma, wato na rantse da Allah, tauhidi in ka riƙe shi ko ka riƙe aƙida, to za ka samu tsira da kuɓuta daga fishin Allah. Wala takadu tara ahadan salim al-aqida, ba za ka ga mutum ɗaya ba wanda ya kuɓuta, aqidar shi na da kyau, illa wa a'malul birri wa sa'irut ta'at akhaffu alaihi min hamlir rish, face ya kasance ayyukan ɗa'a da sauran abubuwan alheri, birr wa ta'a, duka sun fi sauƙi gare shi da ka ɗaukan ɗan abu mafi sauƙi kamar fiffiken kaza. Wato ɗaukan fiffiken kaza ba wuya. To haka wanda ya zaunar da tauhidi a jikin shi, ayyukan ɗa'a ma ba su mishi wuya, saboda ya san girman Allah. Walidha kana al-ihtimamu biha wal amalu ala tashihiha min ajalli al-umuri wa a'zami al-a'mali. Da wannan ne ɗaukan aƙida da aiki da aƙida, wato da aiki wurin ingantacciyar aƙida da gyaranta, yana daga cikin mafi girman al'amura da mafi girman aiki. Walit tauhidi fada'il kathira, tauhidi na da falaloli masu yawa. La takfa ala talibil ilmi, wanda ba zai yi ko la takfa ala talibil ilmi, falalolin ba za su ɓoye ma ɗalibin ilimi ba, ya san falalolin tauhidi. Wa ala da'i ila Allah, haka nan mai wa'azi zuwa ga Allah shi ma ya san falalolin tauhidi. Famin fada'ilihi, daga cikin falalolin tauhidi ga su. Na farko, annahu yamna'ul khulud fin nari, tauhidi ko aqida mai kyau na hana ka ka dawwama cikin wuta. Idza kana fil qalbi minhu adna mithqala habbati khardal, in a cikin zuciya akwai mafi ƙarancin ko da ƙwayan zarra ne na imani na tauhidi. Khardal nau'i ne na itace mai wasu ƙwaya haka, to sai ana siffanta mafi ƙarancin abu da ƙwayan abu. Wato ko da a ce kana da ɗigon imani, to ba za ka dawwama ba a wuta. Allah zai cire mutum ya kai shi aljanna wani lokaci. Wa minha, daga cikin falalan tauhidi, annahu idza kamula fil qalbi yamna'u dukhulin nar bil kulliya. Idan ya kammalu a cikin zuciyar mutum, mutum ya samu cikan tauhidi, to yana hana shi shigan wuta gaba ɗaya da azaban kabari duka ya hana shi.
Ya Allah, ka cika tauhidi a zukatanmu kuma ka hana mu shiga wuta. Wa minha, daga ciki na uku kenan, aidan husulul ihtida al-kamil wal amn al-kamil fi dunya wal akhirah in haqqaqahu. Wato yana sanya shiriya cikakke da kwanciyar hankali na cikakke a duniya da lahira idan mutum ya tabbatar da tauhidi. A ƙasa mala yake cewa ƙala ta'ala allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, su kaɗai suke da amana da amnu na tsira ranar alkiyama. Sahabbai suka ce, waye bai zaluntan kanshi? Annabi sassan ya ce, a'a, zalunci a nan wurin kamar yadda aka ce inna zulma, inna shirka la zulmun azim. Masha Allah, lalle shirka zalunci ne mai girma. Wato zalunci a nan na nufin shirka shi ake nufi. Wanda ya imani bai cakuɗa imanin shi da shirka ba, to wannan shi yake da amnu wa hum muhtaduna. Allah ya sa mu ciki. Wa minha, daga cikin fa'idojin tauhidi ko aqida, anna as'adan nas bi shafa'atihi bi shafa'atil Mustafa sallallahu alaihi wasallama man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. Wanda yafi samun ceton manzon Allah ranar alkiyama sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya ce la ilaha illallah da gaske, da tsarkakin zuciyan shi lokacin da yake faɗi, da gaske yake faɗi. A ƙasa sai malam ya kawo mana asalin hadisin. Akhrajahu akhrajal Bukhari an Abi Hurairata annahu qala ila ya Rasulallah man as'adun nas bi shafa'atika yawm al-qiyamah. Abu Hurairah ya tambayi manzo Allah, wa yafi jin daɗi riban ceton ka ranar alkiyama? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama laqad zanantu ya Aba Hurairata alla yas'alani an hadha alhadith ahadun awwal minka lama ra'aytu min hirsika ala alhadith. Sai manzo Allah ya ce ma Abu Huraira, dama na yi tunanin ba wanda zai riga tambaya na wannan fiye da kai, kai Abu Huraira, saboda na ga kana da kwaɗayin sanin hadisi. As'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyama, wanda yafi riban ceto na ranar alkiyama shine man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi aw nafsihi, shine wanda ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah, yana mai tsarkake niyyan shi lokacin da yake faɗi. Ka faɗi tare da sanin ma'anan da kuma sanin sharuɗan da zuciya guda, domin la ilaha ka kore duk wani abu da zai ɗauki nau'in bauta, ka ce baka yarda ba, ƙarya ne, illallah, sai kai isbati Allah kaɗai ne ya cancanci wannan, nafiyun wa isbat. Sannan kuma bayan ka gama, ka kula da shi wannan kalmar shahadan nan tana da waɗansu shurut, irin misali dole ya zamo akwai ikhlasi lokacin da kake faɗinta, dole ya zamo akwai mahabba, kana son wannan kalman baka kinta, dole ya zamo akwai yaƙini, baka yin shakku akan wannan kalma, sannan da sidqu, da gaske ka faɗa babu ƙaryatawa a cikin abin nan ɗin. Ire-iren waɗannan ka faɗe shi da zuciya ɗaya, ka ce la ilaha illallah, kalma ƙanƙanuwa ita kaɗai, Allah zai sa ka samu ceto ranar alkiyama. Allah ka sa mu ciki. Sai malam ya ce wa minha, har ila yau dai daga cikin fa'idojin aƙida, annal a'mala wal aqwala az-zahira wal batina mutawaqqifa fi qabuliha wa kamaliha wa fi kathir thawabi alaiha ala tauhidi. Wato dukkanin ayyuka da zantuka na bayyane da na ɓoye an tsayar da su, ba za a karɓa ba, Allah ba zai karɓa ba, kuma ba za su ciku ba fi kathirin thawabi alaiha, wurin cikan ladansu ba. Aka ce ala tauhidi, sai in tana tattare da tauhidi ne, akan tauhidi kai abin. Fa kullama quwiya kamulat hazihi al-umur, a duk sanda tauhidi ko aqida ke ƙarfi, wannan al'amuran ayyukan mu ma na ibada su ma suke kammaluwa, a haɗa suke zuciyanka da aikinka.
Wa minha, daga cikin fa'idojin aqida, annahu yuharriru al-abd min riqqil makhluqina, yana inta bawa daga bauta ga.